أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gwargomari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi, 11 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 9 ga watan 2, miladiya ta 2025. Majalisanmu na karatun littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na babban malamin sun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, za mu tashi magana akan sifatul izzati wal qudra, siffa ta Allah madaukakin sarki da take bance izzar Allah, buwayar Allah da girmansa, da kuma ƙudura, ikon Ubangiji. Allah madaukakin sarki yana da matuƙar girma, Allah madaukakin sarki yana da matuƙar buwaya da ƙudura da iko akan bayinsa. Shi yasa babu wanda yake da dama yawa bayi abin da Allah madaukakin sarki yake musu sai shi Allah ɗin, saboda ya fi su girma kuma ya fi su ƙarfi da iko. Saka ji ganin Allah shi ke da dama ya azurta bawa, kuma Allah shi ke da dama da ƙarfi ya kashe bawa. Aya ta farko da Ibn Taymiyyah ya kawo shine faɗin Allah da ke cewa walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ga Allah madaukakin sarki ne kadai al-izzatu, girma yake, wa lirasulihi, da kuma manzansa, walil mu'minin, da kuma mu'minai. Asali wannan ayar Allah madaukakin sarki ya hakaito mana magana ne akan abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqun ya faɗa cewa la raja'na ila al-madinati, yace idan muka koma zuwa garin Madina, la yukhrijanna al-'azzu minha al-adhal, sai masu daraja, masu ɗaukaka, masu girma sun fitar da ƙasƙantattu. Wannan aka yi kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai su ne ƙasƙantattu. Sai Allah ya ce walillahi al-izzatu, alhali kuma girma fa na Allah ne, wali rasulihi, da kuma manzansa, walil mu'minin, da kuma mu'minai, sai dai su munafikai ba su sani ba ne. Allah sai yanzu ya mai da martani ga shi wannan shugaban munafikan ne cewa in yana ganin kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zama kamar shugaban jikana yi ka na garin Madina, ana ta ganin sa a matsayin shugaba shugaba. Ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin, sai aka yi rashin dace ta wajensa, shi kuma rana aka shirya za a bashi sarauta officially a garin Madina cewa shine sarkin Madina. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wajen taron ya watse, aka tafi taron Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne sanadin da bai samu wannan mulkin ba. Wannan ya sa ya tsani Annabi, ya ƙulla wa manzon Allah, yake ta faɗa da addinin Annabi. To amma ya samu kanshi a wani yanayi na bai isa ya fito na fito da kiran da manzon Allah yake ba, saboda mutanen Madina da yawan sun musulunta, kuma shi a karan kanshi ba yi da ƙarfi da zai iya cewa zai yi fito na fito da tawagar da suka musulunta a Madina suka ba Annabi. Amma kuma baya son Annabi saboda sanadiyar zuwan manzon Allah ya rasa mulkinsa. To tunda ba zai yi fito na fito ba, in kuma yana so ya yi daraja ya yi kima, to shine ya karɓa addinin da kowa ma ya karɓa a matsayin addini. Amma ba wai ya yarda da addinin bane saboda sanadiyan addinin ya rasa mulkinsa. In ba dai ma rashin sani irin nashi ba, in a ce da ya musulunta musulunci na gaskiya, ya miƙa wuya, miƙa wuya na gaskiya, musulunci ɗaukaka ma da Daraja da buwaya zai ƙara masa akan wanda yake da ta da. Dukkan muluk da umara, sarakuna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta musu wasiƙa, abin da yake tabbatar musu shine mulkin da suke yi a jahiliya kafin su karɓi musulunci, idan suka musulunta mulkin ma sai ya fi musu ƙarfi akan da. Shi ma da ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya manzo Allah irin matakin da yake da kuma halin da zai shiga da ba dan Annabi ya zo gari ba, ai manzo Allah mai shugabantar da shi ne sarautar gargajiyan da yake nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana waje baya buƙatan sai ya ce shine shugaba, Annabi ne shugaba ai. Da haka Annabi zai bar mishi sarautar gargajiyan, zai sarauta ta rije kana yi ka dama dama ita yake yi. To amma sai ya ɓoye kafirci a zuciyarsa dan haushin wannan abin, ya bayyana musulunci dan dai a ce shi ma yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dinga cin duniyar manzo Allah ta baya. Lokacin da aka taso da maganan Aisha ta yi abin da bai dace ba, shi wannan mutumin shi ya bullo da wannan maganar. To anan an dawo daga yaƙi, sai yake cewa tawagarsa, alhali a cikin tawagar kuma akwai ɗansa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shi Abdullahi mumini ne, musulmin kirki ne. Sai yake cewa la in raja'na ila Madina, sai yake cewa tabbas idan har muka koma garin Madina, la yukhrijanna al'azzu, tabbas masu buwaya, masu girma, masu daraja sai sun fitar minha daga cikin Madina, sai sun fitar da azal mafi kaskanta, sai sun fitar da kaskantattu. Kaskantattu yana nufin fa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Lokacin da ya maganan, Annabi ya yi gaba da sahabbai har ma sun kusa shiga gari, shi kuma yana baya da tawagashi ta munafukai. Allah sai ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya gaya wa sahabban shi mu'mine cewa ga fa abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya faɗa, Allah ya sanar da ni. Ɗan shi Abdullahi ibn Ubay sai yake cewa ya ma'aikin Allah, ka bani dama mana na je na fille masa wuya. An gane? Ka bani dama in je in fille masa wuya mana. Manzo Allah sai ya ce ƙyale shi, ka bar shi. Allah madaukin sarki bai umarce ni da dinga kashe munafukai ba. Idan yanzu na bada dama aka dinga kashe munafukai, mutanen gari za su koma gefe suna cewa Muhammadu yana kashe sahabbansa. Amma kuma in ba ma rashin sani irin na shi wannan munafikin ba, ai muminai musulmai sun fi daraja akan wadda ba musulmai ba. Amma shi a tunaninsa sai jirkita abin da yake kan tafarki mai kyau, sai ya ce wai su munafukai su ne masu daraja, Annabi da sahabbai su ne ƙasƙantattu, wadda kuma shi ya san musulmai ne masu daraja, su ne munafukai ƙasƙantattu. Ta yaya? Ai idan har mutum yana da daraja, shi ba ƙasƙantacce ba ne. Zuwa yake idan zai yi magana ya zo gaban al'umma ya magana da izza, magana ta girma. Amma da yake ya san bayi da wannan matsayin, a ɓoye fa yayi a cikin ƴan uwan shi munafukan a can bayan gari, a lokacin da ake tafiya suka tsaya ma a baya. In ba tsoro ba, me yasa ba zai zo gaban Annabi ya faɗa gar da gar ba? Kaga duk wanda kake jin tsoron sa ai ya fi ka daraja ne ai. Ba zai taɓa yiwuwa ka fi mutum daraja kuma kake tsoron sa ba, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. To daga nan ma malamai suka ce ya tabbatar da cewa shi kaskantacce ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai su ne masu daraja. Sannan Allah madaukin sarki sai ya ce to ai faɗan da yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin ba da manzon Allah yake yi kai tsaye ba, da Allah yake yi. Sai Allah ya ce falillahi izzatu, buwaya da girma da ɗaukaka ta Allah ce, wali rasulihi da kuma manzansa da kuma muminai. Muminai suna shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa sahabbai a koda yaushe cewa ku masu daraja ne, masu kima. Idan ku haɗa halli kitabi akan hanya, manzo Allah ya ce ku matse su har sai su kuma mu ƙarshen hanya. Kar kana tafiya wani ahli kitabi ya taho ka taho ka matsa mai, a ya matsa ba kai ka wuce ya wuce. Idan ka matsa mishi ka kaskanta ai. Shi musulmi a kullum a izzatun, mai buwaya ne, mai daraja ne. Wajen mu yayan wanshi zaka samu yana da saukar da kai, amma wadda ba muminai ba zaka samu yana da izza. So yake nuna cewa shi fa musulmi ne.
Addini shi ne a sama, ba addini shi ne a ƙasa ba. Allah ya sa mun gane. Sannan a nan Allah masarki ya nuna mana cewa Allah yana da girma kuma yana da buwaya. A malamai suna cewa akwai buwaya ta ɗaukaka, buwaya ta izza, girma na nuna isa da izza. Wannan wani abu ne da Allah maɗaukin sarki ne kaɗai yake ɓance shi. Sannan kuma akwai buwaya ta cin nasara, ta galaba da rinjaye. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a duk al'amuran da aka ci na Allah ne zaka samu yana cin nasara, abin da aka ci na wani zaka samu ne su suke cin nasara, saboda akwai taimakon Allah tare da su. Sannan aya ta biyu sai Allah maɗaukin sarki yake cewa yana ba mu labari game da Iblis. Iblis ya ce fa bi izzatika. Iblis ya ce na rantse da girmanka, yana ga wa Allah, la ughwiyannahum ajma'in, ya ce sai na batar da su baki ɗaya. Wannan Allah ya hakaito mana ne lokacin da Allah sarki halicci Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Aslan asali shi Iblis aljani ne. Inna iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Aljani ne. Mala'iku jinsu su daban, an halice su daga haske, shi kuma aljini an halice shi daga wuta. To sai a bisa tsarin Allah da ƙaddarar Allah, Allah sai ya ɗauki Iblis ya sanya shi a cikin mala'iku suke aiki tare kafin halittar Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Ana ta aiki, ana ta aiki. Lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halicci Annabi Adam da hannayensa masu daraja, kafin a busa Annabi Adam rai, sai Allah sarki ya sanar da mala'iku cewa inni khaliqun basharan min tin, wani waje min salsali min hama'in masnun. Zan halicci mutum ɗan Adam, zan halicci mutum daga wani laka masnun wadda ya canza kala, taɓan ya canza kala. Fa idza sawaituhu, Allah ya ce idan na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, kuma na busa masa wani rai daga gare ni, faqa'u lahu sajidin. Allah ya ce ku gurfana kuma sujada. Sai Allah ya ce fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un. Dukkan mala'iku suka yi sujada ga Allah illa Iblisa lam yakun minas sajidin. Iblis shi ya zan ya ƙi shiga cikin wadda suka wa Allah maɗaukin sarki sujada. To shi Iblis hassadarsa shine an halicci mutum kuma aka ba shi daraja da girma, har aka sa mala'iku da shi ma da aka kira tawagar mala'iku yana cikin su, shi ma ya shiga. Sai aka ce ku je duka ku yi masa sujada. Mala'iku da yake sula ya sunan Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da Ubangiji ya ba su na umarci ba su sabawa, na umarni ba sa sabawa, duk abin da Allah ya ce su bari suna bari, abin da ya ce su yi suna yi. Gaba ɗaya suka gurfana suka yi wa Annabi Adam sujada ta ban girma. Shi Iblis ya ƙi. Allah ya ce ma mana ka an tasjuda idh amartuk. Ya ce kai Iblis, me hana ka da yin sujjada yayin da na umarce ka? Ƙala, sai ya ce ana khairun minhu, ni na fi shi alkhairi. Khalaqtani min narin, ni fa Allah ka halice ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halice shi daga tabo, ya za a yi na masa sujjada? Mun jimba da Allah fa yake wannan musayar kalmomin. Allah ya ce ba za ka yi ba, ya ce ba zai yi ba, har ya tsaya ma yana gaya wa Allah hujjar ma dalilin da yasa ba zai yi ba. Dama cikin aljanna suke aiki. Sai Allah ya ce fakhruj minha fa innaka rajim, ka fita a cikin aljannar kuma na tsine maka, na kore ka, na nesanta ka daga rahamata har zuwa ran tashin kiyama. To sai ya ce akan wannan ne aka cire na aljanna ba, aka tsine mun ko? Sai ya ce fa bi izzatika, ya ce ya Allah ina rantsuwa da buwayarka da girmanka, la'ughwiyannahum ajma'ina, da shi da ƴaƴansa da zuriyarsa gaba ɗaya sai na halakar da su dukansu. Amma da yake ya san akwai wanda bai isa ba, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, ya ce sai dai banda bayinka masu tsaftace bauta a gare ka, su wannan na san ba da iko a kansu. Shi yasa Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina nagari nagartattu, Allah ya ce baka da iko a kansu, Nan gari nan bai farar tumfafiya. Iblis yana kallon ka kwalelansa, ba abin da ise maka, ya san kana da wani tsari daga Allah da ba yadda zai yi da kai. Amma tawagar da ya ɗiba yanzu, ya mai da wasu arna, ya mai da wasu kafirai, ya mai da wasu kiristoci, ya mai da wasu kaza, ya mai da wasu 'yan iska, ya mai da wasu 'yan ko gashi nan dai, duk abin da zai kai ka zuwa ga wuta sai ya ma. Kuma kowa da irin fuskar da Iblis ke zuwa masa, da irin matakin da Iblis ke zuwa masa. Idan Iblis ya gane cewa kai mayan kuɗi ne, sai ya bullo mata ɓangaren kuɗi. In ya gane cewa kai mayan mata ne, sai ya bullo mata ɓangaren mata. In ya gane cewa kai mayan caca ne, sai ya bullo mata ɓangaren caca. Duk ta fuskar da Iblis ya gane cewa ta nan ne kake da weak point, ta ne zai bullo maka. Shi yasa kuma yana canza matakan yaƙinsa. Zaka samu idan ya samu saurayi, sai ga ya bullo mata ɓangaren sha'awarsa, ta nan zai ƙoƙarin ya halakar da shi. In ya samu mai kuɗi, ya bullo mata ɓangaren ruwa. In ya samu kowa da inda yake bullo masa kuma da irin tarkon da yake ɗana maka. In ka kuskura ka faɗa ya riƙe ka, to shikenan. Zaka na ganin kamar idan na shiga tarkon sau ɗaya zan fita. In ka kuskura kuma ka shiga sau ɗaya, to ka buɗe wa kanka ƙofa wajen Iblis, ya samu lagonka, ba zai ƙyale ka ba. Ka ce bari in yi sau ɗaya sai in tuba. Wayyo, kai sau ɗaya, to ya samu ƙofa. Sai ce to ai kai na biyun ma mana, ai zaka tuba. Idan kai na biyu, ya ce wato kai na ukun mana, Allah gafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne, ai zai yafe maka, ai kaza kaza, zai ji gaya maka wannan. Idan ka ci gaba da yi kuma, za a wayi gari zuciyarka sai ta bushe, kalla bal rana. Yanzu Iblis ya ma gama ribar da kai, sai a wayi gari ko bai maka aiki ba, zuciyarka ta riɓe ta yadda baka ganin saban a matsayin abin kazanta, kana yi ma kana jin shi kamar normal ne. Na ba ku misali ɗan sigari, lokacin da yake fara sha a ɓoye yake sha, sai ya haura kango. In ya riga ya tafasa ya ƙone fa, daga gidansu zai fito yana sha har ya fito waje, shiga kuma gida yana busa yana cewa mama ina abinci na, ya tafasa ya ƙone. A anguwa zai sha babu ruwansa, bakin shi yayi baki, da ya ɓoye yake, yanzu fa ya tafasa ya ƙone. Zuciya ce ta riga ta bushe, ta ƙeƙashe, ya zama ta riɓe, baya ganin abin ma a matsayin laifi. An gane? To shine ya ce ya rantse da Allah sai ya batar da bayin Allah madaukakin sarki masu gaba ɗaya. Allah sai ya ce to baka isa ba, akwai wanda sun fi ƙarfin ka, babu yadda zaka yi da su, haka nan gani nan bari. Allah ka sa muna cikin wanda muka fi ƙarfin sa. Sai sifatul jalal wal azama, siffar Allah madaukakin sarki ta ɗaukaka da kuma girma. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka, Allah kuma ya girmama. Idan kana so ka gane girman Allah ya yake, annabi ya gaya maka a hadisi, manzo Allah ya ce sama nan da kake kallanta kai a ganin ka babba ce. Manzo Allah ya ce idan da za a ɗauke ta a wurga ta cikin sama ta biyu, annabi ce kaman ka ɗauki kwandala ne ka wurga a cikin sahara, ba za ka ganta neman ta ma kai ka rasa, dan kankanuwa ce, ba ta wuce kwankwalati ba ne a filin ƙwallo. Idan yanzu na takarkar na wurga kwankwalati cikin filin ƙwallo, ga ya manta yana zan fara neman sa, me zai tare a filin ƙwallon? Ya tare wani space? To saman nan ka wurga ta cikin sama ta biyu, haka za ka neme ta kaman kwankwalati na filin ƙwallo. Haka sama ta ɗaya da ta biyu ka haɗa ta ka wurga cikin sama ta uku, haka su ma su zan kaman kwankwalati na filin ƙwallo. Haka idan za ka haɗa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, duka ka wurga sai a cikin sama ta bakwai, yadda ka san ka wurga kwandala ne cikin filin ƙwallo. In za ka ɗauke su kuma ka wurga su a cikin kursiyi, kujerar Allah, to kaman ka wurga dukka ka haɗa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ka wurga cikin kujerar Allah, to kaman ka ɗauki ƙwanƙwala ce ka wurga cikin filin ƙwallo. In kuma za ka ɗauke su duka ka ƙara haɗawa ka wurga cikin al'arshi inda kujerar mulkin Allah, to su ma kaman ka wurga ƙwandala ne ko ƙwalata cikin filin ƙwallo. Duk da wannan girman Allah kuma ya girma al'arshin. A girman al'arshin to Allah ya girme ta. Shi yasa babu alaƙa na zatin Allah da jikin al'arshi din, saboda in har Allah maɗaukin sarki da zatin shi zai zama akwai alaƙa ta gangan jiki, gangan zatin, a kenan zatin Allah da al'arshi din, al'arshi ma ba ta ɗaukan Allah ba.
Kawai dai yayi su ga sunan, ya gaya mana da su, nan ne gadon mulkin sa, amma yana bisa al'arshin, yana saman al'arshi, amma babu alaka ta zatin Allah da ita al'arshi ga yadda yake zuwa kujerar nan, babu wannan alaka. In akwai, Allah bai zama alƙayyum tsayayye da kansa ba kina akwai abin da ya riƙe Allah. Babu shi ba wanda shi sa Allah ya ce alhayyu alqayyum, tsayayye da kansa, babu wani abin da yake ya jingina da shi. To kaga in ka gane wannan za ka gane ɗaukakar Allah da kuma girman Allah. Shi yasa ai idan kaga mutum yana fito na fito da Allah, sai ka dinga tausayin shi, sai ka ce ikon Allah. Matsala kawai bai san girman Allah ba ne. Da ya san girman Allah, akwai abin da ba zai ma fara yi ba. Saboda in Allah ya danke shi, wallahi azim, kai ba Allah ba ma, a ce mala'ika ya kama ka, kai ka san ba za ka ƙwace ba yi. To balantana irin wannan girman Allah a ce Allah ne zai kama ka. Yasa Allah ya ce inna akhadhahu alimun shadid. Kamun Allah yana da ƙarfi kuma yana da tsanani. Aya ta farko da Ibn ya kawo ita ce tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram. Albarkatun sunan Ubangijinka ma'abocin girma da ɗaukaka sun yawaita. Idan aka ce kalmar tabaraka, kuma Allah ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana, tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk, tabarakal ladhi in sha'a ja'ala khairan min zalika. Tabaraka ga sunan barjak, ana nufin albarkatun Allah sun yawaita, alkhairansa sun yawaita. Babu wani abu da za a ce alkhairin Allah bai kai gare shi ba, ko mai kyau ko mara kyau. Allah madaukakin sarki kashi ta ɗaya. Da haka albarkatun Allah madaukakin sarki sun yawaita. A wasu malamai suka ce tabaraka shine ta'azama. Allah sarki ya girmama, Allah madaukakin sarki ya kambama, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka, Allah madaukakin sarki duk wani abu da ya kamata a ce Allah yana da shi, to Allah madaukakin sarki yana da wannan har ma ya ɗara. Ko mun gane? Shi yasa kake ganin dukkan lokacin da Allah madaukakin sarki zai yi magana akan wani abu da ya zanna musamman, sai ga Allah sarki ya kawo kalmar tabaraka. Yanzu misali tabarakal ladhi biyadihi mulku, kaji, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Albarkatunsa sun yawaita, ya girmama. Kamar ka ce waye, sai Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, wanda ya jarrabe ku da mutuwa da rayuwa ya ga waye fi kyan aiki a cikin ku. Da Allah zai magana akan saukar da Qur'ani, sai Allah ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Albarkatunsa sun yawaita, ya girmama, ya ɗaukaka, wadda ya saukar da alfurqan, ya saukar da Qur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Dan Annabi ya zama mai gargaɗi. Da haka idan Ubangiji zai yi magana akan wani abu mai girma, wani abin da yake so ya ja hankalinmu, Allah sai ya kawo kalmar tabaraka, ya ɗaukaka, ya girmama, ya cika, ya batse, ya wuce tunanin bawa. Yanzu misali ayar da ke cikin suratul mu'min aya ta 14 da Allah ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Allah sai ya ce Allah ya ɗaukaka, albarkatunsa sun yawaita. Kaman ka ce waye, sai Allah ya ce ahsanul khaliqina. Allah shine mafi kyawun masu halitta. Ba ma wadda dama ya halitta sai Allah. In a ce da akwai ma, to halittar Allah ta fi dukkan wata halitta kyau. Kuma a kyanta Allah ya sanya halittar ta zamanto a mafi tsari. Shi yasa Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya ce mun halicci dan adam a mafi kyawun diri. Kaga kafafuwanka ne a ƙasa, kanka a sama, hannayenka ta gefe, hancinka yana kallon ƙasa, kunnenka yana kallon gefe, idanka na kallon gaba. In yanzu a ce a halittar Allah idanka a tsakiyan ka yake, da ka shiga uku. In za ka kalli hanya sai ka sunkuyar da kan ƙasa sannan ka kalli hanya. Wani abu da zai nuna maka cewa a halittar Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka, ya girmama, ya buwaya. Masana suka ce a dukkan minti 10 da ɗan adam yake a raye, 10 minutes, every 10 minutes, Allah maɗaukin sarki yana canza sinadarin halittu na cells da yake cikin jikin ɗan adam, musamman tumbin ɗan adam, yana canza da sabi. Za a yi zubar da tsofi, a kawo sabi, a zubar da tsofi a kawo sabi. Abu na biyu kuma, a dukkan shekara 10 Allah sarki yana canza tishu, jijiyoyin da suke jikin ɗan adam, a maye gurbinsu da sabi a duk shekara 10. Sannan a dukkan kwana 4 Allah maɗaukin sarki yana canza shimfiɗar da ke cikin tumbinka. Shimfiɗar da Allah ya a cikin tumbinka duk kwana 4 Allah maɗaukin sarki na canza ta. A duk minti 5 Allah yana canza cells ɗin da suke dagargaza abinci idan ka ci a cikin tumbinka duk minti 5. Wannan sun yi aiki minti 5 sun gama, za a kawar da su, wasu za a ƙara kawowa. A duk kwana 150 da kake rabin shekara, hantar da ke jikinka a kwana 150 ba ita bace a yau, Allah ya canza ta. Lokacin da Allah yake wannan canjin kai baka sani, sai in ba haka matsala ta dinga samun lafiyarka. Allah zai canza ta. Sannan kuma a duk sati 4 Allah maɗaukin sarki yana canza shimfiɗar fatarka. Shi yasa wani lokaci zaka na gani mutum haka kawai ya fara saba kamar maciji, hannun shi ta ɗayewa, kafa shi ta ɗayewa. Wani lokaci na maka, amma duk kwana 4 fatar ka wata ce, dukkan sati 4 wata fata ce ke mai gurbin wata fata. Allah yana wannan aikin a koda yaushe. Sannan a dukkan kwana 50 Allah yana canza maɗaciyar da ke jikinka, maɗaciya da take ɗigar da wannan hydrochloric acid da yake narka abincinka. A duk kwana 50 Allah maɗaukin sarki zai canza ta. A duk wata 4 Allah yana canza maka jan jininka, red blood cells, dukkan wata 4. Shi yasa idan ka bayar da jini sai a ce to sai bayan wata 3 za ka ƙara bayarwa. Kafin nan wadda ka bayar Allah ya maye gurbin shi da wani. A jikin harshenka akwai wani shimfiɗa da ke iya bambance maka ɗaci, ana ce shi bud, BUD, ɗaci da zaƙi da bauri da tsami. Wannan shimfiɗar a duk kwana 10 Allah yake canza ta. Za ka sha shayi yanzu harshen ka ya ƙone, ka ji kamar ɗaura ma ƙanƙara. Inda ba dan Allah na canza ta ba, za ga a wayi gari wata ran ba za ka ji ɗanɗano a bakinka ba. To amma duk kwana 10 wannan shimfiɗar da ke kan harshen ka Allah sarki na canza ta. Sannan dukkan shekara 10 Allah sarki yana ƙara samar da wani sabon tsiro a jikin ƙashinka. Yasa kake ganin mutum yana girma ai. In mutum baya girma, inda a ce ba dan Allah yana sa ƙashin mutum yana sake haɓaka ba, da ai ba haka da aka haife mu ba ai. An haife mu muna ƙanana, ƙashin mu da laushi, amma muke girma duk shekara 10 Allah na sake regenerating ɗin bones ɗinka, ƙashinka. Shi yasa kake ganin ƙashinka kana yana nan mara ƙarfi, mai rauni, mai laushi, yazo yana yin ƙarfi, yana game da Allah faɗa a cikin suratul Hajj, yana yin ƙarfi, can kuma ƙashin zai kai gayar ƙarfinsa, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Idan kai shekara 40 kuma yuraddu ila ardhil umuri, can kuma sai ka fara yin baya baya baya, min ba'di da'fin quwwa. Can kana da rauni, kana yaro, Allah sai kawo ma ƙarfi, wajala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Can kuma bayan nan Allah sarki sai kawo maka rauni da furfura da tsufa. Sai Allah ya ce ya khuluqullahu ma yasha. Allah ne yake halittan abin da ya ga dama a jikinku, kuna nan ba ku sani ba, kuna bacci. In ba Allah ba ya zai wannan. Sai Allah ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya girmama, ya ɗaukaka, albarkatun sun yawaita, mafi kyawun masu halitta. Da Allah zai yi wannan bayanin na halitta da bamu sani ba, yanzu bincike ne tabbatar da wannan baban, sai Allah ya kawo kalmar ya girmama, dan in ba Allah ba ya yi wannan aikin. To da haka nan Ibn Taymiyya ya kawo ayar nuna mana cewa Allah madaukakin sarki yana da girma, kuma Allah sarki yana albarkatu masu yawa. Sai Allah ya ce rabbuka, ubangijinka ya Rasulullahi, rabbika dhil jalal. Allah sai ce Allah shine dhil jalal, ma'abocin ɗaukaka, ya ɗaukaka tabbas baka da ja. Wal ikram, ma'abocin karamci, ma'abocin Allah karimun ne, Allah mai karamci ne. Dukkan yadda kake ganin karamcin bawa, in ka kwatanta da karamcin Allah, to bawa bai da wani karamci, dan tsakura ne Allah ya masa, bai ma kai tsakura ba. Karimun, ka masa laifi ya baka, ka masa ba daidai ba ya ƙara maka, ya baka dama ka tuba, ka tuba kuma ya yafe ma, bayan ya yafe ma kuma inda kai zunubin ma ya sa ma lada a wajen. Dan Allah in ba karamcin Allah ba zai yi wannan aikin? Zaka masa laifi ka ce ka tuba, ya yafe maka, ya ce na yafe maka. An jima tsautsayi ko gobe tsautsayi ƙara kwasa ka ƙara masa laifi, ka ce Allah na tuba ka yafe mu, Allah ce je kana yafe maka.
In ya yafe ma kuma, inda aka rubuta zunubin, sai ya ce a goge zunubin, a sa lada a wurin. Idan aka saka lada, ya ce kuma a ninka ma sau 10, a ninka ma sau 700 saboda kayi ka tuba. Allah ba karimun ba ne? Allah mai karamci ne. Inda ba dan karamcin Allah ba, za ka ga wani barnar da yawa addinin Musulunci, inda kai ne bawa aka wa laifin, in ya zo shiga addini zaka ce wallahi ba zan karɓe shi ba saboda ya mun ba daidai ba. Amma da yake Allah ne, mutum zai gama ta'asarsa, ya gama barnarsa a jahiliya, ya yi duk wani laifuffukansa da ya kasan yayi duka, yana zuwa daga ya musulunta, al-islamu yajibu ma qablahu. Allah sai ce duk zunuban da ya a baya a goge masa. Ayyukan alkhairi yana kafirin fa, ya dan yi sadaka, ya dan ciyar, ya dan yi alheri, ya dan yi kaza, ya taimaka, ya ɗauka kara a sama, ya yi kaza. Allah sai ce ayyukan alkhairi a jahiliya yana arni, Allah sai ce a bar masa. Kuma an rusa laifuffuka, an tabbatar da lada. Wannan ba karamcin Allah ba? Ka je lahira da aikin alkhairi, ayyukan zunubai barjak zaka je lahira da su. Idan kai sa'a ka dace da karamcin Allah, Allah sai ya ce to duk zunuban naka na yafe maka. Wannan ladan naka ƙwaya ɗaya da kake da shi cikin littafinka shi kaɗai ne? Eh. Sai Allah ya ce to albarkacin wannan subhanallah da kai so ɗaya ko la ilaha illallah da kai so ɗaya, Allah sai ya ce to na yafe maka dukkan laifuffukan, na yafe maka zunubanka. Wannan lada ƙwaya ɗayan sanadiyan shi je ka shiga aljanna, wancan laifin kuma ka bar su, na yafe maka. Ba karamci ba ne wannan? Shi sa ake ce masa karimun. Allah madaukin sarki ya cika mai karamci. Babu wani abu da za a ce yana wanzuwa da babu karamcin Allah kai, babu a dukkan rayuwar ɗan adam, duniyarsa da lahirarsa. Allah ka ƙara mana karamcinka akan mu. To Ibn Taymiyya kuma sai ya shiga magana akan dangogin shirka da kuma abubuwa biyar da Allah ya haramta wa kowace al'umma. A Surati Maryam aya ta 65 Allah sai ya ce fa'abuduhu, ku bauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai ɗaya tilo. Babban abin da Allah yake so a wajen bawa shine bawa ya da shi bawa ne, yadda Allah Allah ne, kalas, an rufe chapter. In bawa ya yadda ni fa tabbas bawa ne, bawa kuma bayi da yancin kansa, yana jira ne ubangidan shi ya bashi commands ya bi, ya ce mishi do ya yi, don't do ya bari. Idan har ubangida na duniya yana da wannan kimar da mizar a kanka, to ya kake gani ga wanda ya halicce ka, ya halicci ubangidanka? To shi Allah abin da yake so number one a wajenka shine fa'abuduhu, ka bauta masa. Wastabir, kuma ka ɗauki juriyar haƙuri, li'ibadatihi, ga bautar da kake wa Allah. Babu wani wanda zai lizimci bauta bai yi haƙuri ba. Sallar asubahi lokacin da bacci ya fi kowane bacci daɗi, idan zafi ake, iska lokacin ta sauko, ka kwanta tun 9, zafi ya hana ka bacci har zuwa ƙarfe 1 dare. Lokacin da gari ya ɗan dare ɗan raba, ka fara jin sanyi, sanyin bai da yawa, sanyin ya kai sanyin da za ka yi bacci, sai ka ji mai kiran sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm. Dolen ka ka tashi ka yi haƙuri da baccin ka je ka yi sallah. Lokacin da kake cikin hada-hadar kasuwanci, asalin ciniki ya bayyana, mutane sun taru a kanka, azhar sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar. To ka bar kasuwanci, ka bar kasuwanci ka tafi sallah. Sai ka ce to jama'a zan je sallah, da Allah ba ni ka tafi, sai ka ce an kira sallah na haƙura. Da la'asar kasuwa ta ƙara ɗaukan zafi, sai Allah ya ce ka bari ka tafi sallah. Kuma Ubangiji yakan gwada imanin mu galibi da wasu abubuwa. Wani lokacin customers ba sa taruwa akan ka sai dai lokacin sallah. Allah yana haka idan ya ga imanin ka, shin zaka bar su ka je ka, ko kuma shin zaka tsaya ne ka nemi duniya? Lahira ka fi buƙata ko duniya ka fi buƙata? Yasa Allah ya ce ka jure haƙuri, ka yi haƙuri, ka dage, ka jure li ibadatihi, ga bautar Allah. Wani bawan Allah ya taɓa koran wani yaron shi a shago, sanadiyar idan yaron aka kira sallah, kafin kiran sallah da minti 10 ko 20 tafi masallaci rawatib.
Ya alwala, ya tahiyatul masjid, ya rawatib, ayi sallah, ya gama azkar ɗinsa, ya rawatib. Ubangidan sai yake ganin wai yana daɗewa a masallaci, ya kore shi. Duk wanda yake abu dan Allah, inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. In dai kana abu dan Allah, Allah baya lalata ladanka, kuma Allah ba zai barka ba. Da ya kore shi, mai gidan mai gidan shi sai ji labari, mai ba mai gidan shi kaya. Shi wannan din wanda yake bashi kaya sai ji labari. To ya saba idan zai aike shi, wannan yaro yake aika ya je karɓo kaya, shi yake zuwa a yi harkokin cinikayya. Sai ga yanzu baya zuwa, sai ce me fara haɗa ka da wani naga baya kwanan nan baya zuwa karɓan kaya? Sai ce mun rabu ne. Me ya haɗa ku? Sai ce baya jin magana ta ne. Sai ce wani ɗin ni dai ban zuwa da shi ba, amma irin sanin da na masa gaskiya kama abin da ka faɗan nan ba haka bane, ka gaya min gaskiya. Sai ce kawai lokacin rabuwa ne yayi, yana ba shi dokoki baya bi. Wannan bawan Allah sai ya bi ta wani gefe ya bincika, ba ma ta bakin bibaran ba, ya samu labarin abin da ya sa ya kore shi, shi ya ɗauko shi ya sa sa a kuɗinsa. Allah ya lalata ya duro da ladansa? To shi yasa Allah ya baya lalata ladan masu kiyaye dokokinsa. In dai kana yi dan Allah, to ko da kaga jarrabawa ta zo, ɗaukaka ce gaba kaɗan. To sai Allah ya ce mu yi haƙuri, mu yi juriya ga ibadar da muke yi. Sai Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiya, shin ka san wani da yake tamkar shi Allah ɗin? Shin ka san wanda ke tamkar Allah? Ka san wani da tamkar Allah yake? Babu wani da yake tamka ga Allah, babu wani tamkar Allah, babu shi. An gane? A aya ta biyu Allah maɗaukin sarki sai ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan magana ne akan suratul ikhlas. Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allah ce ne musu Allah shine kadai tilo bayi da nabiyunsa. Allahu samadu shine bayi suke nufata da neman biyan bukatunsu. An gane? Lam yalid wa lam yulad, Allah ya ce bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Sai ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah sarki bai kasance a gare shi ba, babu wanda ya kasance kini a gare shi shi Allah. In aka ce kini shine kishiya, tsara, sa'a. Shi yasa Allah madaukin sarki duk lokacin da zai kalubalanci kafirai sai ya kalubalance su da irin abin da Allah yake yi, wai shin allolinku na yi ne? Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min dawfa at-talib wal matlub. Allah ya ce ya ku mutane, Allah ya buga misali ku saurara ku ji. Wannan wanda kuke kira kuma bayan Allah, Allah ya ce ba su halicci ƙuda ba. Ko da za su yi taron dangi su ce bari mu haɗu mu ne mu kawo taimakon ilimi da ƙwaƙwalwa da shawara mu halicci ƙuda, Allah ya ce ba za su iya ba. Allah ya ce kai ba ma haka ba. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, inda yanzu wani suna cin wani abu ko na shan wani abu, ƙuda zai warta a hannunsa, lan yastanqidhuhu min, ba za su iya ƙwacewa a hannun ƙuda ba. Kenan ƙuda ma ya fika. In zai ƙwace abin ka kasa ƙwacewa, to ai kenan ƙuda ma ya fika ƙarfi ba. Sai Allah ya ce dawfa talibu wal matlub, da wanda ake nema da mai nema, Allah ya ce dukkan sun gajiya, sun gagara, sun kasa. Allah ya ce shi sa ma qadarullah haqa qadri. Allah ya ce ba su girmama Allah yadda ya dace a girmama shi. Inda an kai wannan matakin da girmama Allah, ai ba wanda zai sanya Allah kishiya, dan ka san gunkin ka bai sai abin da Allah yake yi ba. Yasa Allah ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah madaukin sarki ba yi da wani tsara. Aya ta uku sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Allah ya ce kada ku sanya wa Allah kishiya alhali kuna sane. Asalin ayar Allah ya ce ayyuhan nasu ubudu rabbakum ne. Allah ya ce ya ku mutane gaba ɗayan ku, ku bauta wa mahaliccinku. Allazi khalaqakum, Allah nan fa shine ya halicce ku. Wallazina min qablikum, wadda suka zo kafin kuma Allah ne ya halicce su, la'allakum tattaqun. Idan kun bauta Allah ana fatan za ku zama masu kiyaye dokokinsa. Sai Allah ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Allah fa shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamanto shimfiɗa ga ta nan fetal kuna kallanta.
Was sama'a bina'an, ya sanya muku kuma sama ta zanto gini a saman ku ta rufe ku. Wa anzala minas sama'i ma'a, kuma ya saukan muku ruwa daga girgije. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, ya fitan muku da arziki daga ban ƙasa gashi nan barcak. Allah ne fitan ma karas, ya fitan ma rake, ya fitan ma guna, ka sha guna ka ji ɗaci, ka sha rake ka ji zaƙi, ka ci gulli ka ji salam. Allah ne ai. Idan yanzu ka tara guda uku, in ka ci gulli salam, in ka sha rake ka ji zaƙi, tsautsayi ga siyo gulli aka baka guna kana sha kuma ya ka ji ɗaci. Zai yi gona ɗaya ne, ruwan sama ne ɗaya ya shayar da su, amma Allah ya sa wannan mai zaƙi, wannan mai ɗaci, wani kuma Allah ya sa shi ya mai bauri, wani Allah ya sanya shi gashi nan. Allah ne ya saukan muku ruwan, zai fitar muku da tsirrai. Allah ya ce rizqan lakum, arziki ne gare ku. Ni ba wani mai ruwan Allah da wannan arzikin namu. Mala'iku ma ba sa ci, ba sa sha, ballantan Allah mala'iku. La ya'kulun wala yashrabun wala yanamun wala yankihun. Mala'iku ba su ci, ba su sha, ba su aure, ba su haifuwa, babu namiji a ciki, babu mace a ciki. Haka Allah ya so ya gansu dungurungum haka. Ba jinsin namiji ba ne, ba jinsin mace ba ne, su haka suke, ba su fitsari, ba su bayan gari, ba su ci, ba sa sha. Cikin su babu ma komai, cikin su kawai jamid ne, ba wani magana wani hanji, wani koda, wani sefa, wani zuciya, wani rai akai babu. Su kawai da kasan kurman bulo haka suke. Ga su da bala'in girma, ga su da bala'in nauyi, ba su jin yunwa, ba su gajiya. Mala'ika zai yi tafiyan tazara daga sama zuwa duniya sau 1000, inda zai iya koma ba zai taɓa jin wani abu na ya gaji ba. To shi sa Allah madaukakin sarki ya ce fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah kishiya, kada ku bauta wani tare da Allah, kada ku bauta wani a madadin bautar Allah. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane da cewa wannan wanda kuke bautawa din bai isa ba, bai isa a bauta masa ba. Duk wanda ake bautawa kuma bayan Allah, shi mai bautar ya san wannan abin bai kai a bauta masa dan bai abin da ya dace a bauta masa ba. Aya ta 4 sai Allah ya ce minan nasi, daga cikin mutane akwai wadda man yattakhidhu min dunillahi andadan, suna rikan wasu kini, wasu ababen bauta koma bayan Allah, yuhibbunahum ka hubbillah. Allah ya ce suna nuna musu so da ƙauna irin soyayyar da ake yi wa Allah, kamar irin san da ake wa Allah haka suke yi. Shi yasa malamai suka ce muna da soyayya kala biyu, akwai almuhabbatu fillah, so cikin almuhabbatu fillah, so cikin al'amarin Allah. Wannan yana son Allah ya sa kake son shi, wani ya ƙaunar Allah ya sa kake ƙaunarsa, wannan mamduh abun so ne. Amma almuhabbatu ma Allah, ka so wani tare da Allah irin san da ake wa Allah ka wa wani shirka ne. Shi yasa a nan kaga Allah sarki sai ya ce yuhibbunahum ka hubbillah man yattakhidhu min dunillahi andadan. Akwai wanda suke rikan wasu ababen bauta kishiyoyi ga Allah, sai ga suna ma san su ka hubbillah, irin san da suke wa Allah. Kenan san da ake wa Allah wannan nashi ne shi kadai, ba a yadda a irin wannan san ba. Wannan special so ne Allah kadai ya dace da shi. In kawo irin wannan san to kai shirka. Ba a yadda a shari'a kwata-kwata kawo irin wannan san ba, so ne da ya shafi Ubangiji shi kadai, wani ba a so a masa irin wannan so, irin wannan ƙaunar. Aya ta gaba sai Allah madaukin sarki ya ce wa qul alhamdulillah, ce ne dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi lam yattakhidh walada, wadda wannan Allah bai riki ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Allah ya ce kuma a cikin mulkin sa bai da abokin tarayya. A mulkin Allah babu wani abokin tarayya, Allah ba da wanda yake taya shi mulki. Shi yasa a sama ma Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce a sama akwai wani Allah daban kuma bayan Allah, Allah ya ce da sama da ƙasa duk su rushe. Da haka Allah shi kai ne a mulkin sa. Walam yakul lahu waliyun min adh-dhulli wa kabbirhu tabbira. Kuma sannan bai zan yana da wani majibincin lamari cikin adh-dhull kaskantattu ba. Wa kabbirhu, ku girmama shi, ku girmama shi takbiran tare, ku girmama shi tare da ƙara girmama shi girmamawa babba. Aya ta gaba sai Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati, suna tsarkake Allah madaukakin sarki duka abin da suke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasai. Lahul mulku, dukkan mulki na Allah ne, wa lahul hamdu, dukkan godiya da yabo na Allah ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. Allah yana da iko bisa dukkan ku, babu wani abin da za a ce Allah bai da iko a kansa, komai da komai Allah yana da iko gare shi. To sai mu tsaya nan ko sai mu tashi tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Allah ya sa mun dace.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.